Ƙungiyar ɗalibai a Najeriya ta fara shirye-shiryen haɗa ɗalibai a faɗin ƙasar nan domin gudanar da zanga-zangar ƙasa baki ɗaya kan aiwatar da sabbin dokokin haraji da suka fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu na wannan shekara. NANS ta ayyana 14 ga watan Janairun shekarar 2026 a matsayin ranar ƙasa ta ɗaukar mataki domin nuna adawa da dokar gyaran haraji ta janyo cece kuce a faɗin ƙasar nan. Wannan na zuwa ne duk da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana a ranar Talata cewa ba a gabatar da wata hujja mai ƙarfi da za ta hana aiwatar da gyaran harajin ba, a daidai lokacin da ake ta kiraye-kiraye na dakatar da dokar. Gyaran dokokin harajin ya janyo cece kuce ne sakamakon zargin cewa kwafukan dokokin da aka fitar a hukuma sun bambanta da waɗanda majalisar ƙasa ta amince da su. Manyan masu ruwa da tsaki, ciki har da ƙungiyar lauyoyin Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da 'yan adawar majalisar wakilai, sun buƙaci a dakatar da aiwatar da dokar har sai an warware rikice-rikicen da ke tattare da ita. Ɗan majalisar wakilai Abdul Samad Dasuki ya bayyana cewa akwai bambance-bambance tsakanin dokokin harajin da 'yan majalisa suka amince da su da kuma waɗanda aka wallafa a jaridar gwamnati. Da yake martani kan fara aiwatar da sabuwar dokar harajin, shugaban NANS Olushola Oladaja a cikin wata sanarwa ya soki fara aiwatar da dokar daga 1 ga watan Janairun shekarar 2026, alhali har yanzu akwai matsaloli da dama a cikin dokokin da aka wallafa. Ya ce wannan mataki abin takaici ne kuma hatsari ne ga gwamnati da ke kirarin bin tsarin demokuraɗiyya da shigar da jama'a cikin yanke shawara. Oladaji ya kara da cewa sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta nuna raini ga 'yan Najeriya, inda ya ce tsarin tattaunawa da jama'a kan dokar harajin bai bi ka'idojin demokuraɗiyya ba. Shugaban ƙungiyar ɗaliban ya yi kira ga dukkanin rassan ƙungiyar daga matakan jami'o'i zuwa jihohi da shiyoyi da su fara shirin gagarumin zanga-zangar lumana zuwa ƙofar fadar shugaban ƙasa Abuja, inda Unity Fountain za ta kasance wurin da za a taru. Ya jaddada cewa buƙatar ƙungiyar ita ce dakatar da aiwatar da dokar harajin nan take, yana mai cewa ko da yake dokar na da kyawawan manufofi, amma tana cike da rudani.